بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya rayar da mu, ya nuna mu wannan rana mai albarka a wannan wuri mai albarka a wannan lokaci mai albarka. Babu shakka wannan sati wanda ya kamata a ce ya shigo wannan wuri ya gabatar da gudunmuwar shi ga al'umma shine ainihin malaminmu a Malam Lawal Suleiman Kuraye, wanda ya samu a rasuwar ɗan uwan shi, yayanmu Alhaji Abdullahi. To dalilin wannan rasuwa ta Alhaji Abdullahi, saboda yana karɓar gaisuwa, ya ga kamun ya tsaya ya gama ainihin amsar gaisuwa wurin jama'a kuma har ya zo masallaci, to za a samu ƙurewar lokaci. Wannan shine dalilin da ya sanya ya ce in yo gaba in wakilce shi a wannan sati. Da fatan Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji Abdullahi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya haskaka makwantar shi, Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a malamai da suka gabata, malamanmu sun yi bayanunuka da dama akan abin da ya shahi addininmu da mu'amalanmu. Idan ban manta ba, babban malaminmu a Sheikh Malam Surajo Imam ya ɗauko wani maudu'i mai amfani ga al'umma, wanda ya yi ainihin tsawon sati 2 yana tattaunawa a cikin wannan maudu'i na ibada. Babu shakka wannan maudu'i ne wanda wannan lokacin namu muna da buƙatar shi, muna da buƙatar shi, saboda kasancewa mu al'umma ba ta addinin, ba ta ilimin addini muke ba yanzu. Duk wanda ya daga ba ta ilimin addini yake ba, a'a, ta yaya zai samu wani abu yake yi. To garin neman abin da za a samu, ba irin wannan lokacin ne ake asarar wannan lokutan na koyon addini. To kuma duk lokacin da aka yi asarar koyon addini, to shi kenan an wuce kenan. To ya kamata waiwaye adon tahiya, ba a makara ba. A gaskiya falkarwar da Alhaji Malam Surajo Imamu ya mamu, Allah saka mai da alkhairi. Wannan shine ake ce ma nasiha ga al'umma, wanda kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mu addinu an-nasihatu. Shi dama addini nasiha ne. In Allah ta'ala ya san ya sa ka san abun da zaka faɗa ma al'umma su amsa su amfani da shi, to kai musu nasiha. Alhamdulillah, kasancewar a sati 2 da ya wuce, ko sati 3 ko 4 ko 5, mun shagalta ne akan abin da ya shahi mu'amalat, kuma sati 2 ya maye mamu wanda ashe Malam Surajo Imam ya magana akan al-ibadat.
Ina ga wannan ɗan satin da muke da shi a yau, kamar shi amma Lawal ɗin ya dawo, ina ga za mu mai da hankali akan abin da ya shafi tarbiyyar ɗiyanmu, shine at-tahzib, tarbiyya ta ɗiyanmu. Babu shakka yara manyan gobe, yaran da ke tasowa yanzu, idan ka dibi dattawan yanzu, malaman yanzu, dattawa shekaru da suka wuce da yawa baya da su ne matasa. Inda rai da lahiya da tsawon kwana, yaran da ke rayuwa a yanzu su ne manyan gobe. To aiko ita Juma'a mai kyau tun ranar Laraba ake gane ta. Mustaqbal wanda yake kyakkyawa, ai tun kamin lokacin istiqbalin za a gane shi. Mu lura da irin ɗabi'un yaran mu matasa. In nace yara matasa, ban yi ikhtisasi akan maza ba, a'a, umuman maza da mata. Mu lura da irin sulukinsu da irin ɗabi'arsu da irin yadda suke gudanar da rayuwarsu. Yanzu idan ka lura da matasan yanzu gaba ɗayansu, anya suna da wani hadafi kyakkyawa a nan gaba wanda za su zama jagororin addinin musulunci kau? Anya da kwai? Waɗannan yaran wasu ne za su zama mazan kirki, waɗannan matan masu tasowa su ne za su zama matan kirki. Anya hadafinsu da manufofinsu da abin da suke hange, anya suna hangen nan gaba su zama jagorori wanda suke na ƙwarai? Abin da ya sanya, saboda ita rayuwa, ko in ce ainihin a yaro matashi, icce tun yana ɗanye ne ake lankwasa shi. Idan ya bushe, to sai dai ka karya shi. Yaro tun yana ƙarami ake ɗura mashi tarbiyya ta addinin musulunci, ya tashi da ita, ya girma da ita, ya tsufa da ita. Man shabba ala shay'in asha alaihi, wa man asha ala shay'in mata alaihi. Haka malamai suke faɗa, sufaye suka ce wanda duk ya tashi akan wani abu, to zai rayu da wannan abun da ya tashi yana yi. Duk abin da ka zama kuma ka girma kana yi, to ba ka barin shi haka mutu. Idan alheri aka koya maka gidanku, to shi za ka tashi da shi, shi za ka girma da shi, shi za ka tsufa da shi. Idan wani alheri aka koya maka ko ka koya, ba a koya ma alkhairi ba, to wannan rishin alkhairin, wa iyazu billahi, shine zaka tashi da shi, kuma shi zaka girma da shi, kuma shi zaka tsufa da shi, kuma akan wannan abun zaka mutu gaba duniya. To shi sanya rayuwar mutum musulmi ba rayuwa bace ta karabiti, ba rayuwa bace ta karabiti, ba irin rayuwar Turawa bace ba ko mutanen Faransa. Kai musulmi kana da dokoki wanda addinin musulunci ya ce a ɗora ka kansu tun kana yaro. Kai ba kana ma yaro ba, in mutum na tunanin cewa ina buƙatar ma in yi aure, Allah ta'ala ya bani zuri'a ƙwayi ba, to ɗiyanka da za su zo duniya ta tsatsanka, imma maza ne imma mata ne, to da kwai matakin da za ka ɗauka na zaɓa masu wace ce wasu. Ranar gini ranar zane. Da an yi kuskuren wace ce uwarsu, baka tsaya ka tantance ba, To an samu matsala wadda ba ta gyaruwa har abada. Yasa duk lokacin da za ka yi aure, to ka tsaya ka tantance kuma ka ba Allah zaɓi. Ka tantance kuma kai ta roƙon Allah, ka ba Allah zaɓi, Allah ya zaɓa maka iyali ta gari. Dan da an yi kuskuren iyali ta gari, wallahi an yi kuskuren rayuwa gaba ɗaya. Kai dai mai gidanta ba ka ƙara samun nutsuwa haka bar duniya, ita kuma ba ta samun yadda take so har ta bar duniya. Sannan ɗiyan da za ku haihuwa su kuma sun shiga cikin wani haɗari na rayuwa wanda Allah kaɗai zai iya tsame su. To mafi yawa yanzu da Allah ya kawo mu wannan zamanin, za ka ga yara matasa wanda za su yi aure, maza da mata, sun samu wani freedom, wani ‘yancin kai, an ɓata musu tunani, an nuna masu yahudanci da nasaranci. Wai ka ji an faɗa wai wanda yarinya ke so shi za ta aura. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Musulunci ya ba da dama uwaye su ma yara zaɓin matan da za su aura. Ba a hana wanda kake so ba, in yarinya kirki ce tana son ka, wallahi alhamdu. Amma a leƙa a ga inda kake neman auren nan, mutanen gidan ba mutanen ƙwarai ba ne ba. Da dama ai lokacin da aka wuto baya, ina kai ina ma neman aure da kanka? Ai sai dai kawai a zo a ce maka, babanka ya ce ka je ka shirya ka je gidan wane kawai. Ita kuma yarinya a ce mata ke ki shirya zaki bako kawai, shikenan an gama. Da ka je ta ganka ka ganta, shikenan. Wani ma ba ku ƙara ma yin wata magana, sai dai kawai a sa ranar ɗaurin aure. To irin wannan tsarin da uwaye da kakanni suka ɗauka, ba a ga zaman lafiya ba, ba a ga ci gaban rayuwa ba, ba a ga ɗiya na ƙwarai ba, ba a ga ɗiyan kirki ba wanda in an gitta masa kara an ce kakka yi ba ya yi, in an ce zo ka yi ya tsaya na yin abin ne sai an ce ya bari. Yara masu jin magana ta uwayensu, masu kunya, masu gaskiya, masu riƙon amana, masu tausayi, masu kyakkyawan tunani da jawo ma 'yan uwansu amfani da ƙasarsu da garinsu da al'umma gaba ɗaya. To tunda nasaranci ya shige mu, ya kasance ko da uba na son ya ba mutumin kirki yarinya, za ta so ce ita ga wanda take so, sai magana ta lalace mu. Ko uba na son ya ba mutumin kirki, shi aure ba kuɗi ba ne ba, ba wai mai kuɗi ba, aikin kawai ne wannan hangen. Ka ba mutumin kirki ɗiyarka. In ka ba mutumin kirki ɗiyarka, bai wulaƙanta maka ɗiya, kai kuma bai wulaƙanta ka har duniya ta tashi. Ka ba mutumin kirki ɗiyarka, to ba magana ya wulaƙanta ka, ba magana kuma ya wulaƙanta maka ɗiya, zai riƙe ta da amana. Wannan abun duka gaba ɗaya, wannan shine asalin ginin gida, a dibiwa za a aura. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Bukhari da Muslim, wanda yake hadisi ne mashahuri, yana ce mamu: tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha aw li jamaliha aw li hasbiha aw li diniha, fa alaykum bi zati dini taribat yadaka, ko fa alayka bi zati dini taribat yadaka, ko wa alaykum bi zati dini. Riwayoyin da dama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan auri mace dalilin abu huɗu kawai, babu na biyar ɗinsu, babu na biyar ɗinsu. Na farko, ana auren mace don dukiyarta, don kuɗi. Mijinta ya rasu ya batta, Ta gaji kuɗi, ai ta kara kai nan neman aurenta. Ko kuma ya zama 'yar kasuwa ce, tana da abun hannunta, ai ta yawan zuwa nemanta. Amma wanda duk ya je wurin ba ya je ba ne lillahi fillahi, ya leƙa ya hango wani ɗan matsi-matsi, matsin ya kai shi a ci wannan daule da shi. To da ita mace haka Allah ya ta, idan tana son mutum haukacewa take kan shi, komai ta bashi na dukiyarta. Tana yi wakila ma ta ɗauke maka dukkan ɗawainiyar rayuwarka gaba ɗaya in tana da kuɗi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan yi aure dan wannan, kuma a ɗaura auren kuma a zamna, amma dan kuɗi aka yi shi. To amma in tahiya ta tahiya, ƙarshe sai an wulaƙanta. Da tahiya ta tahiya, ƙarshen al'amarin sai kaga wulakanci ya shigo, saboda ba a gina abun ba don Allah. Abu na biyu, akan auri mace mafi yawa yanzu shine mafi yawan mai da inda muka mai da akalanmu, da an ƙyalla ido an ga mace na da kyau, to magana ta ƙare, magana ta ƙare, nan za a tsaya, ba ruwanka da addininta, a kyakkyawa ce, to nan kake so. Wannan abun ya kawo mamu matsaloli da yawa. Don mace duk in ka san dan kyanta kake aurenta, to baka gaji da wulakanci ba. Za ta iya gaya ma gaba da gaba, ka sake ni dubu na jira. Za ta maka tana gidanka, tana hangen waninka. Kai abubuwa da dama wanda in kai dan wannan za ka zama kai ta tunani ran kana ɓaci, saboda ka gina ainihin wannan auren naka ba abin da shawarar da manzon Allah ya baka ba. Ko duk duniya babu wanda kai manzon Allah kyakkyawan mahanga da kyakkyawan hanyar da za a bi a bile a zauna lafiya. In kaga manzon Allah ya baka shawara, to dawo ka hau maganar manzon Allah. To yanzu wannan da muke yi dan kyau, shi ma da tahiya ta tahiya sai an samu matsala. Ba a wanyewa lafiya, ba a wanyewa lafiya, sai an samu wata matsala ta kunno wanda za ka ga an samu rashin jituwa ko ma auren ma ya rabu. Abu na uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce auli hasabiha, ko ake auren mace saboda danganan gidansu. Gidansu ko babanta gwamna ne, ko babanta wane ne, ko babanta wane ne, ko babanta wane ne. Wani dai matsayi da mutane ke ganin darajar shi a al'umma, ai ɗiyan wane ce, ƴar gidan wane ce. Shi ma wannan idan an yi, babu shakka sai an yi nadama. Dan wata rana za a iya gaya ma magana, ba ma kamar kai ma in ba ɗan gidan wane ba ne ba. Kai tsaye za a ce ma ɗan gidan kaza, mun aura ma matsiyaci ɗiyanmu, mun aura ma wane ɗiyanmu. Kai kana ji kana gani ba da za ka yi. Amma abin da ba a nadama, ka auri mace don addini. Idan ka auri mace don addininta, ba ita za ka kalla ba, addini me shi kyau, me yi addini kyau da tsafta, wannan abun kaɗai za ka kalla. Idan ka auri don addininta, to abin zai biyo baya shine dama abin da ake buƙata, wai ba zaman ka kai da ita ba, ba shi ba ne ba. Abin da za ku haihuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku auri mace mai son ku. Ka auri mace mai son ka. Sannan manzo Allah ce kuma bayan tana son ka, kuma ya zamo tana haihuwa.
Domin haihuwai manzo ce zan yi alfaharin yawan al'umma da kura na gobe kiyama. Da abin da dama ake buƙata a zo nan gurin haihuwai. Idan Allah ta'ala ya ba ku ɗa, ko ya ba ku rabo, ya ba ku ɗiya, to babban abin da ake diba, wannan yaron da Allah ya ba ku shi, a lokacin da ya ba ku shi, ya baro cikin mahaifiyar shi wani mazamani inda yake ganin duk duniya ba inda ya nan daɗin kwanciya. Kuma a wannan lokacin shi wannan yaron da ke dukunkune cikin mahaifa ya fa san Allah, ya fa san Allah, ya san Allah, zuciyar shi wanke take, babu abin da ke cikin zuciyar shi in banda Allah, bai san komai ba banda Allah. Wannan kuma ko da ɗan kahuri za a haihuwa duniya, in zai zo duniya jariri, kullu mauludin yuladu alal fitrati illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzo Allah ce kullu mauludin yuladu alal fitrati illa anna abawaihi, sai dai cewa mahaifansa su za su mai da shi ba nasare ko ba ko ba ne ko ba yahude ko ba majusi ko ma me za su mai da shi, su mai da shi. Amma duk ɗan da za a yawa duniya zai zo akan fahimta addini, ya san Allah. To nan aikin yake. Ga ajiya ga galima Allah ya baka wannan ɗan da ya fara zuwa, to nan ma za ka iya gane cewa matar da ka aura don dukiya, matar da ka aura don kyau, matar da ka aura don danganan gidansu, nan za ka gane cewa sun sha bamban da macen da ka aura tana da addini. Wurin ɗura wannan tarbiyyar, ina ruwan mutane da kyanka in zuciyarka ba ta da kyau? Ga ka kyakkyawa amma zuciya ba ta da kyau, ina ruwan mutane da kai? Kai abin ma diba ne a cikin al'umma? Kai abin lissafi ma ne a cewa na da gaskiya? Komin kyanka sai ka ji masa na cewa yayi dan kyan maciji, yayi kyan dan maciji. Yanzu dan maciji ka gan shi kyakkyawa, to amma je ka haye mai kuita wani gida da shi, yanzu ya ma illa. To kyan dan maciji kenan. Ba ruwan mutane da danganan gidanku in zuciyarka ba ta da kyau. Ba ruwan mutane da dukiyarka in zuciyarka ba ta Allah ba ce. Amma duk yadda kake, komin muninka, in zuciyarka mai kyau ce, kai ne kyakkyawa a wurin Allah. Komin yadda ake ganin ai wani bai da kyau, in dai zuciyar shi na da kyau, shi ke da kyau. Ai ba huska ba, zuciya. Zuciya ita ce mutum. Abinda zuciya ta kumshe nan ake gane wane ne mutumin kirki. Mutum wannan lokacin zaka ga yaronka ya taso, idan matarka mai addini ce, alhamdulillahi, Allah ya ruha maka asiri, Allah ya taimake ka, ya baka matar da za ta samu mata wadda ɗanka zai samu malama farko a duniya. Ita ce malam mashi ta farko a duniya. Ita za ta koya mai addini, ita za ta koya mai duk abin da ake son a koya ma yaro tun yana ƙarami, wurinta zai kwaikwaya. Ya ci sa manzon Allah ya ce wa alaikum bi zati din, ko wa alayka bi zati din, taribat yadaka. Taribat yadaka ɗin nan malamai su ne mata fassara guda biyu. Fassarar farko wanda ya ce mutabadir, idan baka bi shawarar da na baka ba, to taribat yadaka, hannunka ta yi turbuwa, kinaya ce Allah zai ja zai sama talauci. Wasu malaman na fassara wannan taribat yadaka, idan ka auri mai addini hannunka ya yi arziki kamar yawan turbuwa. Amma dai ala ayyata halin, ita taribat yadaka ɗin nan makomata za ka ga makoma hanga ce kyakkyawa, kuma tana jaulani akan wannan zati dini din kawai, zati dini din kawai.
Yasa manzon Allah kira da mutum Allah yake ga mu: "Iyyakum wa hadara ad-diman." Qalu: "Ya Rasulullahi, wa ma hadara'u dimani?" Qala: "Imra'atun hasana'u fi manbatis su." Manzala ce ka shedinku da ya banya jibji, ya banya jibji. Ainihin mun ce jibji nan gurin matsayinmu na 'yan Katsina ko Hausawa, kuma mun san jibji. Idan an yi ruwan farko, ka je jibji ka ga shi ma zai hiddo tsirrai. Lokacin da gona ake shuka gero, dawa, masara, wake, shin duk abin da ake shukawa yana hitowa, shi ma na jibji na hitowa, yana hitowa, na jibji na hitowa. Kuma idan ka kalla ido za ka ga wannan shuka ta jibji ta hita gona kyau, saboda ita kullum cikin taki take, ta yi tsanwa shar, ba magana a ce wani hori ya kama ta ko sanyi ya kama ta ko ta ko tana buƙata a yawa mata wani takin zamani ko abin da ya kama da wannan. Ta yi tsanwa shar da kyau. Amma kai kana gona, kana ta gyaran gona, ga wannan yabanyar jibji ita kuma tana ta girma. To in kaka ta yi gona, sai a ɗebo dammuna a kawo gida. In ka je wancan jibjin, za ka ga shukar jibjin ta girma, ta yi kai, ta hidda kai, amma sai soshiya kawai, ba ƙwaya ko ɗaya. Saboda ni ba a kula da ita ba, kyanta bai yi amfani ba. To shine manzala ce ka shaidan mu da yabanyar jibji. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, wa ma hadara'u diman? Ya manzon Allah, menene yabanya juji?" Manzon Allah ya ce: "Imra'atun hasana'u", ka ga mace kyakkyawa, amma fi manbati so, gidan mutanen da ba na ƙwarai ba, gidan da babu tarbiyya, gidan da babu addini, gidan da babu kula. Ga ta kyakkyawa, duk inda za a nuna mace ta kai, amma menene matsalarta? Ta yi hasarar uwaye, ba ta da uwaye. To manzo Allah ya ce ka shaidinka da irin wannan mata. Shi sa ɗazo ta magana da na gina wadda yanzu muka bari, shi yasa duk abubuwan da muke gani yanzu. A gaskiya da uwaye suke zaɓa ma ɗiya maza mata, uwayen yarinya suke zaɓa ma ɗiya mace miji. Har yanzu mutanen kirki na irin wannan abu, har yanzu. Har yanzu da kwai gidajen mutanen kirki, mu mun san su, wanda kawai za a ce wance wane zai aura, wane wance zai aura. Wasu zamna lahiya, ba ka jin ko tari. Saboda ni zaɓin uwaye ne. Ko tari ko saki ba ka jin yana shiga tsakaninsu. An zamna lahiya. Har yanzu da kwai su, mun san su, mutanen kirki. Me ya sanya? Saboda diba da abin da yake kawo zaman lahiya wa al'umma, auren mutanen ƙwarai, matan ƙwarai. Ah, nan ba an sha karanta kissa sai na Umar ba, Allah ya kara mashi yadda, lokacin da yana rangadi a cikin dare, yana cikin tahiya cikin dare, sai ji wani gida ana cewa, a wata tsohuwa na cewa, "Ke, kawo ruwan nan mu ƙara ma nono, mu ƙara ma nonon nan yawa." Sai wata yarinya karama ke cewa, "Inna amirul mu'minin wa ya hana?" Har take ce, "To in amirul mu'minin yana, kina ganin?" Zai ce, "To in ba da ganin shi Allah bai nan?" Wannan magana da ake ta kan Umaru, kan kunnen Umaru yana tsaye, sai da ya kuka. Da garin Allah waye, sai da ya turo a mai rangadi gidan, gidan wane ne? Aka gano mai ko gidan wane ne. Aka yi bincike, aka gano wannan yarinya da ta yi ma uwarta nasiha ko kakarta. Umaru ya turo ɗan shi Asim, ya ce ya je gidan ya nemi aure, ya auri wannan yarinya. Kaga kenan ashe Umaru, sai na Umaru ya ga ashe ya kirki kenan. Wannan yarinya aurenta ba nadama ba ne ba. Umaru ya turo Asim ɗan ɗan shi ya aure ta. Da ya aure ta, wannan mata da aka aura ita haihi wadda ta haihi Umar ibn Abdul Aziz, wanda duk duniyar musulunci ba wanda bai san Umar ibn Abdul Aziz ba.
To kakashi. To shi sanya mutanen ƙwarai suke da irin wannan tada har gobe. Kuma za ka ga Allah ta'ala ya taimaki ɗiyansu ba su yi masa gardama. An ce wancan za a baki wannan, shi kenan magana ta ƙare. To amma mu yanzu wannan dattakon muka rasa. Wannan dattakon babu shi. Kai ƙare da ƙarau yanzu saboda ƙarancin mutunci ana iya ansa kuɗin neman aurenka kuma wani ma ya zo shi ma an shi nashi. Aga ƙarshen rashin mutunci kenan. Saboda kama ƙarancin mutunci al'adar mu ta mu je a kai kuɗin neman aure a sanya biki, mu da an kai kuɗin neman aure in dai ba wata ƙaddara ta mutuwa ba an san wani shine mijin wanci ko? Da an sa kwanan biki an san wani shine mijin wance ko? To haka kuma a zo a yi bikin. To saboda ƙarancin mutunci irin na mutanen wannan lokacin da muke rayuwa da su, za ga an ba kai kuɗin neman aure an sa biki, amma ita wannan yarinya har yanzu ana ba ta dama wasu su zo wurinta. Akwai gidajen da ake haka. Yanzu wannan gidan neman aure ne? Irin waɗannan wuraren neman aure ne? Kaga matakin farko mutum ya nema ma ɗiyan shi uwa ta ƙwarai. Domin uwa ta ƙwarai ita ce za ta yi tarbiyyar yara, tarbiyya kyakkyawa, wanda za ta ɗora su bisa jududus salama, jududus salama, tafarki na kuɓuta. Amma da an yi rashin uwa, to an yi rashin gida. Babu uwa, babu gida. Sai ka zo an zo neman iyalin aure, ɗiyarka za a nema aure, amma baka da ta cewa sai ka shiga gida abin da aka gaya maka sannan ka zo ka yi. Akwai irin wannan matsalolin. Haka kenan wannan ya nuna cewa ra'asul amri ba hannunka yake ba. Mutanen da al'adarsu wai ba matsala ba ta ma zuwa wurin uba, wallahi wurin ƙanan uba daga nan ta ƙare. Wurin ƙanan uba daga nan ta ƙare. Tun matsalar ta taso daga wurin ƙanan uba, uba ma bai ci. Amma yanzu sai ga uba ma ya kasa maganin matsalar. Saboda duk abin da ake samu tun asali, tun gini ran zane, rashin wannan foundation, wannan asasi da ba a samu ba na ƙwarai, wanda zaka ce ayi ayi, a bari a bari, shine matsalar kawai. Kuma yaro idan Allah ta'ala ya baka amana ce ya baka. Da yaronka, da yaron gidana, da yaron gidan wancan, su za su haɗu su zamo yaran unguwa. Su girma su zama matasan unguwa. Su girma su zama manyan mutanen unguwa, kuma su girma su zama dattawan unguwa. To matsalar da ake samu, ko da ka kimtsa naka, ka gyara shi, ka bashi tarbiyya, to da ya yi to kuma wurin abokai wanda ba a samu tarbiyya ba, nan za a bata maka shi. Saboda kai ka gyara, wannan bai gyara ba. Kaman gyaran tsanya ne hanyar ruwa, kai daidai gidanka ka gyara, amma wancan bai gyara ba, wancan bai gyara ba, ai ruwan sai ya tsaye wurin gidanka kawai zanna nan wurin. Idan ba wannan bai gyara ba, wannan bai gyara ba, wannan bai gyara ba, to ko ka gyara naka, to sai dai Allah ya kiyaye shi tsananin addu'a. Saboda gurɓata ta yara matasa yanzu, yara halin da ake ciki sun yi jin maganganun abokansu fiye da maganganun uwa da suka yi su. Wannan matsalar da muka fuskanta kenan. Sai uba ya zamnar da yaro ya gaya mai, ya gaya mai, ya gaya mai, ga abin da ban so, ga abin da nake so, ga abin da ban so, ga abin da nake so. Yayi wata da watanni, amma rana ɗaya idan ya haɗu da wani aboki sai ya birke wannan nasihar da aka yi mishi. Rana ɗaya. So, kasancewar kana tarbiyya, to kuma wajibinka ne ka saka ido ka ga su wane ne abokan ɗiyanka. Wannan wajibi ne. Dan in baka sa ido baka ga su waye abokan ɗanka, yaranka da ke tuwa, to kaman kana ainihin wanka ne kuma sai ka samo bawali ya ka ƙara wanke jiki da shi.
Ka yi wanka da kyau kuma sai ka ɗebo bawali ka wanke jikinka, kaga an yi ba a yi ba kenan. Dan ma damar ba a samu kyakkyawawan abokai ba, to duk irin tarbiyyar zaka ba da kuma za a samu matsala. Da haka wajibi ne ga uwaye, dole ne, wai ba ya kamata ba, dole ne ka hidi da babban murya, dole mahaifi ne, dole mahaifiya ne su tarbiyya ga ɗa kyakkyawar tarbiyya. Idan ba su yi wannan tarbiyyar ba, to za su je ranar gobe kiyama Allah ta'ala zai tambaye su amana da ya ba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi mai tsawo wanda ya kawo shi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wannan shine yayi ijmalin hadisin gaba ɗaya. Hatta mace an ba ta kiyan mijinta, miji an ba shi kiyan matar shi, uba an ba shi kiyan ɗiyan shi. Duka wannan gaba ɗaya kiyo ne Allah ya bayar, ya ba kowa, ya raba ma kowa aiki. Ki san yadda zaki zamna da mijinki, ki san yadda zaki zamna da ɗiyanki, ki san yadda zaki zamna da komai da komai. Wani duka amana ce Allah ya ba da ga mazaje su kula da ɗiyansu, domin amanan nan da kwai ranar da Allah ta'ala zai ce a maido. Domin Allah ta'ala a wani ayin yana faɗa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na umarta ku ku mai da amanoni da ya baku ga ahalinta. Amana nan da Allah ya baka ga ahali, ɗazu mun yi magana. Kullu mauludun yuladu ala al-fitrati illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi aw kama qala. Manzala ce duk yaron da za a haihuwa za a haife shi ne alal fitra, akan fahimta addinin musulunci, sai dai uwayen shi su maida shi wata hanya ta yahudanci ko nasaranci ko majusanci ko abin da ya kama da wannan. Kaga kenan ashe lokacin da yaro ya zo duniya, yaro ya zo matsayin amana daga Allah ya damƙa ma mahaifin shi, to ga amana nan na baku, ku kiyaye man wannan amana yi da kai lokacin da za ku maido man amana ta. Allah na bibiya amanar shi. Da yaro ya shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 10, shekara 15, shekara 17 zuwa 18, a ta kenan. Dan ko babu wasu alama ta balaga, yaro bai imbati shari ba, bai tsirar da gashi ba, yaro bai mawalki ba, mace ba ta yi al'ada ba, ba ta fidda ainihin alamar nono ba, ba ta hidda wasu alamomi ba, da an dai kai shekara 15 kai balaga ta tabbata, ko baka taɓa wata alama ta balaga ba, ka zama balagagge shekara 18. Ko suna cewa mata shekara 15, amma ala iya ta halin shekara 18 shine matuƙa ta balaga. To da yaro ya cika shekara 18 daidai, ko sakan ɗaya ba a ƙarawa, ko sakan ɗaya ba a ƙarawa ga shekara 18, to za a tattara fayil ɗin shi a maida shi wurin Allah. Za a tattaro duka fayil ɗin shi, daga nan an buɗa mai fayil, an buɗa mai fayil. Daga nan za a fara recording na ayyukan shi. In yayi abun alkhairi za a rubuta, in yayi wani alheri za a rubuta. Daga nan za a fara recording ya shiga cikin rijista. To a lokacin da ya faɗo rijistar Allah, ya faɗo cikin aikin da Allah ta'ala zai fara ba da lada ko wani haka, to Allah zai ga yaro, to me zai fara? A da balaga shi, radda ya balaga sai ga ai yayi sabko ya ce sallah asuba. Allah ce to madalla. Bayan gama sallah asuba ya wasu aikin alkhairi, madalla. Da gama sallah asuba aka ji bakunan bakin shi me zai faɗa? Sai aka ji wa abin da ke fitowa bakin yaro sai alkhairi. Allah ce madalla. Lokacin azhar yayi, yaro ya sallah ma, Allah ya san an maido mai ajiya ta yi kyau. Shukar da ya ba da an shuka, to shuka ta girma, ta yi ƙwaya, ta yi kyau, an maido ma Allah abin da yake so, kuma Allah ta'ala ya yi godiya. Allah ya yi godiya akan abin da aka mishi. To amma da Allah ta'ala an maido mai ajiya ya ga sabanin haka. Ah, ya lokacin da yake son a yi mai ibada ya ga ba a ganka ba, maganganun da za ka yi ba masu daɗi ba ne ba, sai Allah ya fara mamaki, to su waɗannan mutanen wani irin mutane ne ba a jiya?
Ah, wani irin mutanen ne ba ajiya, su lalata man ajiya, sun lalata ta. Ba ma ƙyale su, sun zo nan tambaye su. Abin wanda zai faru kenan. In Allah na jiran ka, ka gaya manya za a yi ka kauce ma Allah. Inna rabbaka labil mirsadi, inna rabbaka labil mirsad. Shi Allah ba wai wani jami'in tsaro ba ne ba, in yana ƙofar ƙaura bari in bi ta ƙofar sauri. A ya wuce wannan. Duk inda ka bi, wallahu min wara'ihim muhit. Duk inda ka je sai ka haɗu da Allah. In sama kai, in ƙasa kai, in kudu kai, in arewa kai, in yamma kai, in gabas kai, in ma inda ka tsaya inda kake nan ma kuna tare. Ba kai ma Allah ɓoɓɓace ma Allah. A zamanin Bani Isra'ila, Imam Bukhari ya hadisi, ya roci wannan hadisin. An yi mutum mai ɓanna, maɓannaci. Lokacin da zai rasu, sai wasiya ga ɗiyan shi. Su cika, idan na mutu, ni na san da ni da Allah in muka haɗu ba kyau. Abin da Allah ya ce in yi ban yi ba, ba kyau. To amma bari yadda zan yi in suce ma Allah ma ba a gani na. Ce in ya mutu a ƙone shi. In an ƙone shi ya zama toka. In ya zama toka, a raba tokai wuri biyu. Radda ake iska a sheƙe ɗaya, wannan kuma a watsa cikin ruwa, ruwa ya bi da ita. Haka nan kuma ya mutu, aka yi, aka tattara, kuma aka yi duk abin da aka yi na wasiya. Bayan ya mutu aka toye shi, aka sheƙe shi, aka abin, sai Allah ya tara shi wuri ɗaya da tokai da komai, aka maido shi wurin Allah. Sai Allah ya ce, to kai ga mu mun haɗu, ya za a yi? Ya ka gama ƴan kame kamen da ƴan lungunan duk ka shiga ka hito, ga mu mun haɗu. To amma da yake Allah gafurin ne kuma rahimun ne, Allah ne tausayin bayi ne. Sai ce to wai lahi ma Allah, amma sai Allah ya ce to ina tambayar ka bawan Allah, me yasa kai man haka? Sai ce Allah, abin da yasa ne ma haka, ina jin tsoron haɗuwa da kai. Ce to me ya haɗa mu? Ce abin da kace in yi ban yi ba. Ya ce wannan kaɗai yasa kai ma haka saboda tsoron mu haɗu? To ka tai na yahe maka, ka tai na yahe maka. Saboda ya ji tsoron Allah. Kai ka tai na ya ƙyale ka, na yahe maka, ba bincike, ka tai aljanna shikenan kawai. To ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Muna magana akan wannan dai amana da Allah ta'ala ya bamu ta waɗannan ɗiya namu, wanda mu ne mas'ul a kansu. Idan yaro ya zama na ƙwarai, babu shakka za a yabi mahaifin shi, a yaba ma mahaifiyar shi. Abu na farko za a ce Allah ya saka ma mahaifinka da alkhairi. Idan kuma yaro ya zama aka san haka, da an samu an ci karo da irin masu irin miyagun maganganun nan, ba ta kan yaron za a fara ba, ta kan baban shi za a fara. Saboda shi ne bai bashi tarbiyyar da zai zama yaro ba. To wajibi ne ga kowa, mas'ul ne, kowa mas'ul ne wa. Duk wanda Allah ta'ala ya ba da, dole ne kai tsaye ka tarbiyyantar da ɗanka don yaron kai zama yaron kirki. Idan baka tarbiyyantar da shi ba, to ƙalubale nan duniya za ka fara gamuwa da shi, kuma za ka gamu da wani ƙalubalen idan kun haɗu da Allah. Dan Allah ta'ala zai tambaye ka cewa ya baka ajiya, ka lalata mai ajiya. Me za ka iya gaya ma Allah a wannan lokacin? Kana da amsa za ka ce ma Allah? Ya baka dama har shekara 17, shekara 17, ko mutum ne ya baka ajiya aka shekara 17 ya tambaye ka ajiyar shi, ai ya baka dama ko kashewa kai dai ka so ka maida. Shekara 17 Allah ya baka ajiya, amma ka lalata mai ajiya, baka samu lokacin da ka gyara mai ajiya ba. Daga ɗabi'un da yara ke yi, uwaye na sanya ido, mazansu da matansu. To wannan ba abin kyalewa ba ne ba. Wannan ba abin kyalewa ba ne ba. Ya kamata uwaye su mai da hankali wurin nuna ma ɗiyansu addinin musulunci. Kada mu yi wasa da kai yaranmu makaranta. Wannan shine asasin harko, yaranka a goge mai zuciya da yawan karatun Alƙur'ani.
Domin wa aula ma uliya bihin nasihuna wargiba fi ajrihi ragibuna isalul khairi ila qulubi auladil mu'minin. Mafificin duk abin da masu kwaɗayi ke kwaɗayin ladan shi, a sada alkhairi ga zukatan yaran muminai, zuciyansu ta zamo alkhairi ya riga sharri shiga a wurin, alkhairi ya riga sharri shiga a wurin. Domin ita zuciya kamar kwalba ce, an buɗe, da zaran aka fara zuba fetur a ciki ko an zazzage shi an zuba ruwa, kana iya shan shi? Bai shawuwa, saboda abin da aka riga aka zuba a ciki ba wani abu ne wanda za ka iya sha ka rayu. To ita ma haka zuciya take, idan an fara ɗura mata alkhairi ya cika, aka kulle zuciyar da alkhairi, to idan sharri ya zo sai ta ɗaliban ta ina zai shiga, ya gaji da ɗaliban inda zai shiga, sai ya koma ba wurin shi ba ne ba. Idan kuma an cika zuciyar da sharri ta cika, idan alkhairi ya zo, shi kuma alkhairi ya ta ɗaliban ina zai shiga, ina zai shiga, ina zai shiga, shi ma ya rasa inda zai shiga, shi ma dole ya ja baya, saboda ba wurin shi ba ne ba. Zuciya an riga an rina ta, an yi mata wani irin mummunan rini da mummunan ainihin fenti, an riga an lalata zuciya, alkhairi bai shiga a cikinta. To wannan mu ne ke gyara zukatan yara matsayinmu na uwayensu, kuma mu za mu sa ido yara su zama abin da suka zama matsayinmu na uwayensu. Ya wajaba, ya kamata, ya zama dole ga uwayen yara mu sa ido mu riƙa ganin menene yaranmu ke yi, me yaranmu ke aikatawa, me yaranmu suke ciki. Wannan wajibi ne. Ko ba komai yanzu Allah ta'ala da ya kawo mu sauƙin rayuwa, makarantu an buɗe na tahfizul Qur'an, wanda zaka ɗauki yaronka tun ƙarfe 7 ko 8 ka kai shi, bai dawowa sai ƙarfe 6. To ai wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Yaro ko bai karantawa, abin da kunnen yaro kaɗai ke ji na lafazin Alƙur'ani, to kunnen shi ya saba da jin abun alkhairi. Balle a ce yaro na karantawa, abin da harshen shi ya saba da faɗa na ainihin ayoyin Alƙur'ani, to babu shakka yaro ya saba da karanta alkhairi. Balle a ce yaro ya haddace abin da yaro ya haddace a cikin zuciyarshi na Qur'ani, na ayoyin Qur'ani da sauran Alƙur'ani, babu shakka yaro a zuciyar shi ta ɗinke da alkhairi. In wani abu ya zo wanda ba na alkhairi ba, baya shiga a cikinta. To amma yanzu zaka ga ba mu sa ainihin, ba mu mayar da hankali akan wannan, mun sa yaran mu ido suna yawo su yi ta, ba mu san inda yaro ya je ba, ba mu san inda ya dawo ba, ba mu san me ke tare da shi ba, kawai illa iyakanmu mu gan shi. Amma wasu uwayen saboda sakaci yanzu ba ma suke ce da ɗiyansu ba, ɗiyansu da yake ƙoƙari su ci da kansu. Kaga wannan ba ƙaramin musiba bace ba ta zo mu, duk da dai yanayin zamani ne wanda Allah ya kawo mu na wannan yanayi. To amma mutum ba zai sa ido bai ce yaro ƙarami ya ci da kanshi, in ya je ya kama satawa, ya ɗauki kayan mutane, ba wurin ka za a zo ba, kai za ka je ka yi belin ne shi. Wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ba. Wajibi ne mu sanya ido. Lokaci yayi. To alhamdulillah, yan uwa, Allah Ubangiji ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya yi mu dukkan matsalolin da muke fama da su. Allah ya ji kan uwayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, da kuma ƴan uwa masu bara addu'o'i daban-daban. Allah ya san buƙatar kowa.
Shi ne yanzu haka an sace mai mashin yana bara addu'a.
Da kwai shi ma wani ɗan uwa da ake zama da shi nan sahun gaba, an ɗaukan mashi abin hawa, yana bara addu'a, Ubangiji Allah ya maida mai alkhairi ko ya bayyana mai abin shi, albarkan manzon Allah.
Bashi yana son Allah ya sa a sasanta.
To da kwai wani bawan Allah da shi ma ana biyan shi bashi, to yana son dai Allah ya kawo ma abin rangwame a sasanta, kada a kai ga haddin za a mai wulakanci. Eh, da kwai ainihin yayin Malam Lawal Gushe, Malam Lawal Kuraye, Alhaji Abdullahi, wanda ya rasu, muna bara addu'a gare shi, Allah Ubangiji ya gafarta mashi. Kul wallahu qawa 11 ko ci tare da basmala. Na'am, yau ake addu'a kwana 3 ko ƙarfe 4:30.
Wanda Allah ya ba iko, za a yi addu'a ta kwana 3 ƙarfe 4:30 a cikin Tudun Wada, gidan shi Shehu Malam Suleiman Kurai ɗin. Allah Ubangiji ji kanshi. Na'am.
Kwashe mutane.
Masu kwashe mutane ko? To Ubangiji Allah ya kwashe su. Su ma Allah ya kwashe su. Yadda suke ma mutane, Allah ya masu. In masu shiriwa ne, Allah ya shirya su. In ba masu shiriwa bane, wulakancin da suke mutane, Allah ya haɗa shi da wula, Allah ya haɗa su da wulakancin shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد هدي الى صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alheri akan gaba.